أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu. Muna bisa kan suratu Yasin, sura ta 36 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 83. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 12. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 13, faɗin Allah ta'ala: wadrib lahum mathalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allah Maɗaukaki ya ce wadrib lahum mathalan, kuma ka buga masu misali, ashabal qaryati, na ma'abuta alqarya, idh jaa hal mursalun, a yayin da manzanni suka zo mata. Idh arsalna ilaihi muthnayn, a yayin da muka tura masu mutane guda biyu, fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata su. Fa'azzazna bi thalithin, sai muka ƙarfafa su da na uku, faqalu, sai suka ce inna ilaikum mursalun, lalle mu ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku. Allah ta'ala yake faɗi cikin wannan ayoyi cewa wadrib lahum mathalan, ka buga musu misali ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka buga musu misali wanda zai zama wa'azi gare su, su kafiran Makka masu taurin kai, masu ƙin bin gaskiya. To ka buga masu wani misali na ashabal ƙarya, ma'abutan alƙarya. Kenan wasu mutane na wata alƙarya wanda Allah ta'ala ya tura masu manzanni, su ma suka yi taurin kai, suka ƙibiya, aka kawo masu kowane irin dalili da kowace irin hujja suka ƙibi. To ya ƙarshen su ya kasance? Kenan wannan misalin zai zamo abin ɗaukar izina ga masu hankali. Allah ta'ala ya ce ashabal ƙaryati, sai bai gai sunan alƙaryar ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ita ce Antakiya. To Ibn wato As-Sa'di rahimahullahu ta'ala cikin tafsirin shi yana cewa Allah ta'ala bai bayyana sunan wannan alƙaryar ba, saboda haka inda akwai wata fa'ida a cikin faɗin sunanta da Allah ya faɗi sunan, da ya bayyana sunan. Don haka babu buƙatar sanin wace alƙarya ce. Abin da ke da kwai buƙatar a sani shine darasin da ke ciki na cewa mutanen wannan alƙarya Allah ya turo musu manzanni, sun ƙaryata manzannin, sun ƙi karɓa, ga ƙarshen su yanda ya kasance. Shi kaɗai ne darasin, amma sanin sunanta wannan baya da wata fa'ida ko amfani. To shi yasa kaga sabanin da malaman tafsiri suka yi na gayin sunan alƙarya, shi kanshi sabanin babu buƙatar shi. Idh ja'a al mursalun, a yayin da manzanni suka zo ma wannan alƙarya. Kenan manzannin Allah suka zo, manzannin nan guda uku ne suka zo ma wannan alƙarya kamar yadda wato wannan sura ta ambata. Allah ta'ala ya ce iz arsalna ilaihi muthnayn, a yayin da muka tura masu manzanni guda biyu. Kenan da farko manzanni biyu Allah ya tura, fakazzabuhu ma, sai suka karyatar da wannan manzannin. Manzannin suka isar masa da sako cewa su ɗan aiken Allah ne, Allah ya turo su don su faɗa masu cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, su guji shirka, su tsare tauhidi da haƙoƙin Allah, su guji taɓa haƙƙin Allah. Sai suka ƙaryata manzannin. Fa'azzazna bi thalithin, Allah ta'ala ya ce sai muka ƙarfafa su da wani na uku. Yana aka ƙaro wani manzo suka zama wato su uku kenan ko? Wasu malaman tafsiri suna ambata cewa wannan manzannin manzannin Annabi Isa ne. Annabi Isa ne ya tura su zuwa wannan alƙarya don su yi wa'azi, su ja hankalinsu, su kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. A ya tura guda biyu sai suka ƙaryata su, sannan daga baya ya tura cikon na uku. Allahu ta'ala a'lam.
Allah ya ce mun tura musu manzanni ‘yan aike masu isar da saƙon Allah guda biyu, amma sai suka ƙaryata su. Kaga nan ma sai ka tarra malaman tafsiri ana ta wato saɓani wajen gayin sunayen manzannin guda biyun nan da kuma cikon na uku, wanda gaba ɗaya babu buƙatar haka nan wurin, domin duk abin da Allah ta'ala bai gaye shi ba da sunan shi cikin Alkur'ani yana nuna babu buƙatar haka. Inda akwai buƙata da sai Allah ya faɗe shi ƙarara. Allah ta'ala ya ce fa'azzazna bi thalisin, muka ƙarfafa su da cikon na uku. Faƙalu inna ilaikum mursalun, sai suka ce lalle mu ‘yan aiken Allah ne zuwa gare ku. Na'am.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Qalu, sai suka ce ma antum, ku ba kowa ba ne, illa basharun mithluna, sai mutane kwatankwacin mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in, kuma mai rahama bai sabkar da komi ba. In antum illa takdhibun, kawai dai ku ƙarya ce kuke. Kenan shine amsar da waɗannan mutanen na wannan alƙarya suka ba wannan manzannin. Amsa ta farko suka ce ku mutane ne, ya za a yi a ce ku ‘yan aiken Allah ne alhali mutane ne, da me kuka himu? Duk abin da muke da kuna da mutane ne ku, ba ku da wani bambanci da mutu. Ta kaka za a cewa ku wahayi yana zo maku, mu kuma wahayi ba ya zo maku? Ai kamata inda gaske ne mu ma ya dora zo mamu, tunda mutane ne ku kwatankwacin mu. To kaga wannan shubuha ita ce shubuhar da ta kai mutane da yawa ga hallaka. Da yawa daga cikin mutane sun kai makatanga karo saboda rashin gamsuwa da cewa annabawa mutane ne. Su suna ganin bai kamata ba, kawai bai yiwa a ce annabi mutum. Ya za a yi Allah ya aiko annabi mutum? To Alƙur'ani ya ba da labarin al'ummomi masu tarin yawa wanda suka hallaka saboda kwakwalansu na nuna masu bai kamata ba a ce annabi mutum. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Taghabun. Dalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah. Manzanninsu suka ɗora zo masu da hujjoji da dalilai da mu'jizoji wanda suke tabbatar da gaske su ‘yan aikin Allah ne. Amma Allah ya ce faƙalu a basharun ya haɗu na, sai suka ce yanzu nan mutane ne za su zuwa su shirye da mu. Wai suna mamaki, suka mai da abin al'ajabi, sabon abu. Mutane ne za su zo su shirye da mu, su kenan a ma'auninsu mala'iku ya kamata a ce Allah ya aiko ba mutane ba. Don haka suka ce a basharun ya haduna na, yanzu mutane ne za su zo su shiryar da mu. Fa kafaru, kawai sai suka kafurce, suka ce ba wani Allah ya aiko ku, kai ƙarya ce ku. Haka Allah ta'ala ya ambata a Suratul Mu'minun, ya ce har ma kafirai sun kai suna ma junansu wasiya, suna cewa wala in ata'atum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Aika in kuka ma mutum kwatankwacin ku da'a, wallahi ku yan asara ne, kun tauka asara. A ce mutum irin ku kawai ya zo ya ja ku ragam ragam ku dora biye shi. Haka lokacin da Annabi Musa ya zo suka ce a kai fa mutum ne irin mu, kawai so ne kake dai ya zama kai ke da mulki, kai ke da matsayi, mu mu dawo bayan ka sai yanda kai da mu. Haka Allah ya ba da labari a Suratu Ibrahim, ya ce kafirai sun ce man manzanninsu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Ku mutane ne kwatankwacin mu, kawai so ne kuke ku kange mu game da abin da muka saba da shi, dan muna dan jin daɗin mu, muna dan holewan mu, muna ɗan gargajiyan mu da al'adar mu, ku zo ku ce ba kyau. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, so ne kuke ku kange mu game da abin da iyayenmu suka dora bauta. Fatuna bi sultani, dan haka ku je ku kawo hujja bayananna, kama kawai sama ta faɗo in gaskiya ne, ko mu ji kunkaye bisa kanmu inda ya gaskiya ne. Don haka fa'atuna bi, wai hujjar da suke nema, akwai annabin da ya taba zuwa ba da hujjar da take nuna shi annabi ba ne. To in ka ji kafirai suna neman hujja, to ba fa irin wanda kake tsammani bace ta a karanto aya ko a kawo dalili ko wani abu wanda yake nuna lalle wannan dan aiken Allah ne, akwai Allah tare da shi, ba irin wannan ba.
Su kawai ƴan ƙorice suke nema. In dai da gaske ne to kawai a kashe mu, in dai da gaske ne azaba ta sauka, in dai gaskiya ne ku ƴan aikin Allah ne to kan mu kai sahe, irin wannan azaba ce. To shi kuma Allah tsarin shi ba irin tsarin mutum ba ne. Inda irin tsarin mutum ne suka ce in dai da gaske ne ka akai sahe sun kai, ba su kaiwa. Ai shi yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a suratul An'am, ka faɗa musu law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru baini wa bainakum. Da a ce ni nake da abin da kuke gaugawa da shi na azaba ga hannuna yake, ai da an gama. Da yanzu shikenan zance ya ƙare. Don haka tsarin Allah ne. Ko mun kafircin ka to Allah yana da tsarin shi, ba tsarin kai ke bi ba, nashi yake bi. Shegantaka ba ta sa Allah ta'ala ya fasa tsarin shi ya zo ya gaggawan yi ma uquba, ba irin wannan tsarin ba ne. Saboda haka nan ne yasa wato mutanen da Allah yake turo musu manzanni sai su yi ta faɗin maganganu iri-iri. A duk duniya in ana neman ƙarshen mai gaskiya babu sama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma aka ce mai ƙarya ce yake. Kuma har ma wani ya ɗawafi a ɗakin Ka'aba yana neman ya yi tawassuli, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Yace ya Allah, ina roƙonka Allah, in dai wannan saƙon wanda Annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka yake, to Allah ka mamu ruwan duwatsu daga sama, a wi'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mamu da azaba mai raɗaɗi. Don Allah yanzu sai ka yi mamaki don wani aza ƙur'annai bisa ka yana rantsuwa. Yanzu mutum shirgegen makaryaci wallahi sai tara ƙur'annai tuli guda bisa kai wa yana ta rantsuwa. Yau dama shi tsarin Allah a ina ne cikin ƙur'ani ko hadisi aka ce in an yi gardama a kulmar rantsuwa? A tsari na addinin musulunci idan an yi saɓani yaya ake yi? Dibawa ake wane ne wanda ya yi ƙarfin hujja da dalili sai a bi shi. Haka Alƙur'ani ya karantar ku. Amma babu inda aka ce jama'a idan kun yi saɓani ku kulma rantsuwa. Ko akwai? Akwai. Sai mutum ya karanto ayar da Allah ya ce idan rikici ya faru na addini, wanga ya ce kaza daidai ne, wanga ya ce ba daidai ba, to ku aza ƙur'annai musu kai kulma rantsuwa. Yo inda da kulma rantsuwa ne da yanzu ba a ɓatar da mutane da yawa ba. Domin kai yanda kake ji za ka iya hau da ƙur'annai a kan ka yi rantsuwa, ni ma ina jin zan iya hau da ƙur'annai a bisa kaina in yi rantsuwa. Wancan shuƙi shi ma yana jin haka, wancan sha shi ma yana jin haka, wancan ɗu shi ma haka yake ji. Kowa yana iya ɗora ƙur'ani. To in kowa ya ɗora ƙur'ani ya yi rantsuwa kuma ya ci gaba da kyauce-kyauce sai a yaya? Kuma kowa ya ce Allah kakkabar ni in sauke in dai ba gaske, kakkabar ni ya Allah. Kuma shi Allah tsarin shi ba irin na mutum ba ne, sai ya bar kowa ya sauƙi. To yanzu kaga shi kan nan an ɓadda garori, kowa an rudar da garori yanzu in dai aka yi haka nan. Don haka dama tsarin addini ba haka nan ba ne. In kana mamakin yanzu wani ya hau da lodin Qur'anai bisa kai ya rantsuwa, ya ɗora ƙalubalantar Allah, yana Allah kafa ka bar saukewa fa zai. To in kana mamakin wannan, ka je ka karanta Qur'ani a suratul Anfal. Nadr ibn al-Harith shi dawafi ya ɗakin Ka'aba. Kowa ya sani ƙarar aka kawo aya cikin Qur'ani, kowa san manzo Allah ya fi kowa gaskiya. Amma ƙiri-ƙiri ya ce Allah in dai wanga zancen gaskiya ne daga wajenka yake, to Allah ka mamu ruwan duwatsu daga sama ko kuma ka zo mu da azaba mai daɗaɗi. Ran nan ya mutu? Ba ran nan ya mutu ba. Kenan ƙarya ne tunda Allah bai yi ruwan duwatsu ba. Haka bai sa ya zama ƙarya ba. Allah bai zo masu da azaba ba wanda ya roƙo, Allah bai masu ruwan duwatsu ba. Don haka ba a da'awa, ba a wa'azi da ɗora ƙur'annai bisa kai. Wannan jahilci ne, sannan wawanci ne da duhun kai. Yanda ake zaune ake a karanto dalilai mutane su gamsu da dalilai shikenan. Ka ce kaza gaskiya ne sai ka karanto dalili, kuma ba a san gatana, ba mafalki, ba gatana, ba shafa labarin shuni, kawai ayoyi zaka karanta ba da hadisi. Amma in ka ce wata rana wani ne, a wannan bai wannan. Shi addini qala Allahu qala rasuluhu. Idan babu wannan to shi kenan sai kai shiru, ƙarya ce kai. Zancen ka aza ƙur'annai bisa kai kai ƙarya yi, ko fasto bai zai aza su bisa kai yayi ƙarya yayi rantsuwa. In wannan kake ganin shi ne, akwai mutum tsagera nawa Zai iya zuwa wani sai ya zo gaban jama'a a tara al'umma a kotu, amma ya murja ido ya kulma rantsuwa kuma ƙarya ce shi. Mutum nawa ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kulma rantsuwa kuma ƙarya ce ki? Don haka kenan rantsuwa ba ita bace mahita. Akwai fajirai masu rantsuwa kan ƙarya. Wani sahabi da ya garrama da wani, sai manzo Allah ya ce mai kawo hujja, ya ce ba ni da hujja ma'aikin Allah. Ya ce to shi za a kira shi ya rantsuwa. Ya ce kam aika inda yawa na ne ba ruwan shi wallahi, da an ce yayi za bai damu ba inda game da rantsuwa ne. To kaga tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da waɗanda ba su damu ba su yi rantsuwa su murshe idanunsu. To balle yanzu na haka rantsuwa ba ta yi, karatu ake yi, a karanto aya, a karanto hadisi. Wannan shine addinin Allah. Da haka Allah ta'ala ya ce a suratul Isra'i wa ma mana'an nasa an yi uminu, babu abin da ya hana mutane su yi imani, idh ja'ahumul huda, a lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula. Sai kawai wannan shubuhai cewa yanzu Allah zai aiko mutum manzo, mutum kuma a ce annabi ne, ɗan aiki Allah kuma mutum. To kaga rashin yarda da cewa annabi mutum ne, wannan irin ƙwaƙwalwa wasu wace ce? Irin kwakwalwar kafirai ce. A lissahinsu da ma'auninsu bai kamata ba a ce annabi mutum ne. Shi kuma Allah ya ta maida masa martani cikin Qur'ani, ya ce eh ya turo mutanen, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Manzanninsu suka ce ƙwarai kau gaskiya ne, mu mutane ne kwatankwacin ku, amma sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, yama wanda ya ga dama ni'ima. Haka Allah ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama umarni ƙarara, ya ce ka faɗi ka ce ni mutum ne kwatankwacin ku. Ya ce ƙul ka ce innama ana basharun mithlukum, abin sani ni kawai mutum ne kwatankwacin ku, yuha ilayya, sai dai ana yi mana wahayi. Allah ya faɗi haka a suratul kahfi, ya faɗi haka kuma a suratul fussilat ko? To kaga zancan wani ya ce annabi ba mutum ba ne, wannan ƙaryata Qur'ani. Ka ce annabi mutum ne amma wanda ya ɗara mutane daraja, ya ɗara mutane matsayi a wajen Allah, wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya hihita shi, ya zaɓe shi, ba wai cikin mutane ba, har cikin annabawan ma shi zaɓaɓɓe ne. Amma ba ka iya kawo dalili idan ka ce annabi ba mutum ba ne, sai dai ka yi ta hauragiya, ka ta shirme, ka ta hushi, yanzu kamar annabi za a kalla a ce mutum. Kaga kai wannan kuma ba haka na ake karatu ba. Karantarwa za kai ka ce a ga inda aka ce ba mutum ba ne shi, kuma aka ce kaza ne ko? Sai ka ga tunda ba mutum ba ne sai ka ga ko shi ne, sai ka ga in ka ce a ai shi abin da ya sa muka ce ba mutum ba ne, wato shi a ainihin sanadarin da aka halicce shi da shi daga haske ne. To sai ka karanto hadisin aka ce da ifi ne, sai ka inganta shi in ka isa. Ka ce ai ga wani hadisi nan ya ce shi da haske ne, to sai aka karanto hadisin da ya faɗi haka, malaman hadisi ba malaman nan ba ne suka ce da ifi ne, a malaman hadisi ne wanda suka san ilimin hadisi suka ma hadisin hukuncin cewa bai tabbata ba. Shi kuma hadisi in bai tabbata ba, ba a gina hukunci akan shi. Hasali ma dawowa ake ga asali. Kenan don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene kake gani na tawaya gare shi in an ce shi mutum ne? Menene na tawaya in an ce shi mutum ne mai mutunci, mai daraja, wanda Allah ya zaɓe shi ya hihita shi akan kowane irin mutum? To wani sai ga kawai bai gamsu ba, annan ba su san matsayin annabi ba, annabi suke ce ma mutum. To kenan kana nihin Allah da ya ce mai mutum shi da kanshi Allah ya tauye mai matsayi ko? Wal iyazu billah. Don haka wannan shubha da kaga waɗannan mutanen ashabul ƙarya sun kawo, shubha ce ta mutane da yawa, kuma ta halakar da kafirai da yawa. Kawai abin da ya hana su su yi imani su bi shari'a, abu asallahu basharar rasula, abu asallahu basharar rasula, yanzu a da gaske Allah zai aiko mutum manzo, shine abin da ya hana kafirai bin Allah. Don haka su ma nan suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku ba kowa ba ne face mutane ne kwatankwacin mu ba. Wa ma anzalar rahmanu min shay, abu nabi kuma suka ce mai rahama bai sabkar da komai ba.
Mai rahama bai sabkar da kaga nan wurin sun ƙaryata dukkanin saƙon da Allah ya aiko da manzanni da shi ko? To irin wannan ƙaryatawa in an tambayi 'yan wuta a cikin wuta, waye manzanni ba su zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzalallahu. Su ma abin da za su faɗi kenan, abin da ya sa muka zama 'yan wuta, lalle tabbas manzanni sun zo sun karantar da mu, amma sai muka ƙaryatar da su, kuma muka ce Allah bai saukar da komi ba. Kaga su ma abin da suka yi abu uku ne ko? Abu na farko fa kazzabna, ƙaryatar da manzannin muka yi. Abu na biyu wa qulna ma nazzalallahu min shay, muka ce Allah bai saukar da komi ba. Abu na uku muka ce in antum illa fi dalalin kabir, kawai ku ne cikin bata kuke, ban mabayi cikin bata, babban bata kuke. To su ma na wurin kaga ai abu uku ne suka yi. Suka ƙaryatar da manzannin nan ko, kamar da Allah ya ce fakazzabuhuma. Sannan suka ce ma anzalar rahmanu min shay'in, mai rahama bai sabkar da komi ba. In antum illa takzibun, kawai ku dai ƙarya ce kuke yi, kuna ma Allah ƙarya ne, ku ce ku annaba ne da ni kuka himu. Kenan ƙaryatar da su suka yi ko? Sai manzannin suka ce masu ne.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Qalu rabbuna ya'lam, sai suka ce Ubangijinmu yana sane, inna ilaikum lamursalun, lalle mu manzanni ne zuwa gare ku. Wa ma alaina, kuma babu abin da ke akan mu illal balagul mubin, sai dai isarwa bayyananniya. Don haka manzanni suka ba su amsa suka ce to in ku kun ƙaryatar da mu, Ubangijinmu ya san cewa mu manzanni ne ‘yan aike ne, kuma inda ƙarya muke yi da ya kamata a ce ya yi mamu wata azaba ko ya kunyatar da mu ko kuma wani abu ya same mu, mu zo mu shirga mai ƙarya mu ce shi ya aiko mu. Ai kamata yayi a ce Allah ya fallasa mu kai tsaye, kamar yadda sunnar Allah take ko? Duk mutumin da ya ƙarya annabta sai Allah ya kunyata shi. Mutum da ya ƙarya annabta, Ahmadul Gulam wanda ya zo da addinin Qadiyaniya, ai cewa shi annabi ne ko? Cewa shi annabi ne. Saboda yana son ya nuna ma mutane da gaske shi annabi ne, mu'jiza ta bayyana. Ƙarya nawa ya fesa ta ƙiwa. Sau da yawa wani almajirin shi sai ya ce ya yi mafarkin ai almajirin shi wani sai ya auri wanci, an gaya mai haka nan cikin mafarki, ƙarshe ya je nema aurenta ta ce ba ta san shi, ai ai kawai ta ce ba ta san shi, kuma auren da ba zai yi ba kenan har abada. Kaga annabi ya shirga ta. Sannan haka shi da karan kanshi ya taɓa faɗawa soyayya da wata budurwa, kawai sai yawa ya gari ya ce ai Allah ba shi umarni ya je ya auri wanci, za su haihu wani ɗa kuma har da sunan ɗan ya gai. Shi ma je ya ta ƙiya. Kaga wannan tozarci ne. Sannan ya sha cewa za a yi iska, za a yi guguwa nan da kwana kaza, wai so ne yake a ɗanyi katari ko so ɗaya. Wato in ka karanta a tarihi, daga cikin wanda suka yi ƙarya annabta Allah ya fallasa su akwai wannan bawan Allah. Abubuwan shi da yawa sun ƙiyiwa, ya sha ƙoƙarin nuna mu'jiza kawai ta ibada. So ya koda sau ɗaya ne a ɗan samu a dace. Sai ta kuri da haka, amma ina abin ya ibada. Duk in ya shirgo ta kawai sai ta zama dai shirgegiya. Duk in ya tsaro kawai sai ta kauce. To don haka wanda suka yi ƙarya annabta ba su cika sha ba. Akwai wahala ka ga mutum ya ƙarya annabta wata fallasa ba ta bayyana ba da gare shi wadda take nuna cewa ƙarya ce yake yi, shi ba annabi ba ne. Da haka suka ce Ubangijinmu ya sani lalle mu manzanni ne zuwa gare ku. Wa ma alaina illa albalagul mubin. Kuma mu babu abin da ke akan mu, abin da za ku nema na a zo da azaba ko a kawo alama ko a kawo kaza ko a rubuto da sama ko a yi kaza, in dai gaskiya ne, wannan ba aikin mu ba ne, kuma ba ga hannunmu yake ba. Mu aikin mu guda ne, shine mu isar da sako, amma isarwai ta zamo bayyananna ƙarara, yanda duk mai basira ya kamata a ce ya gane. To kuma min kenan dama aikin annabawa shine bayani, su yi bayani wanda babu duhu ciki. Da haka suka ce wa ma alaina illa albalagul mubin, kuma mun isar da abin da ke akan mu.
Yanzu ta rage gare ku, ba mu muke cilasta ku ba, dama ku bi. Na'am.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Allah ta'ala ya ce ƙalu, sai suka ce inna tatayyarna bikum, lalle mu mun canwa ku, la in lam tantahu, idan ba ku daina ba, la narjumannakum, wallahi za mu jehe ku, wala yamassannakum minna adabun alim, kuma haƙiƙa azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku daga gare mu. Qalu, sai suka ce ta'irukum ba, ai canhin ku yana tare da ku, a in fikirtum, kawai don an yi maku wa'azi, bal antum qaumun musrifun, kawai dai ku mutane ne masu banna. Allah ta'ala ya ce mutanen nan ashabul ƙarya sai suka ce ma manzannin su kai, kawai mu mun can hau, tun da kuka zo kuka fara wannan wa'azin matsaloli suka fara saukarwa garin nan, da ganin huskokin ku dama ba ku zo mama da alheri ba. Saboda haka abin da muke so da ku shine ku kama bakin ku. La in lam tantahu, idan ba ku daina wannan wa'azin da kuke ba da kiran mu zuwa ga Allah, lanarjumannakum, wallahi za mu jehe ku da duwatsu, za mu maku mummunan kisa, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma tabbas azaba mai daɗi za ta shafe ku daga gare mu, za mu yi maku dukan tsiya. Saboda haka suka ce su sun fara ganin sauyi tun da kuka zo kuka fara cewa kaza da kaza. To dama ka san mutane ne a can baya, mutane suna da canhi, ko me ya faru mutane sai su canwa shi, sai su canwa. To har yanzu ma akwai wanda ba su daina canhin ba. Ya yanzu akwai wanda su ce wallahi tun da na yi auren nan al'amurra na da sun canza, da al'amurra na na tahiya da kyau, amma tun da auren nan kai sai ya fara wani ma sai to dai ba mu ce a komi, amma dai tun da dai kaga shi wannan yana nihin ba ta faɗuwa ma ne, amma shi dai ne ko matsala. Wani sai ya laƙa ma wata haraka, tun da na fara harakan nan abubuwa nan suka rikici, an yaka wannan lamari akwai sa'a. To wannan in musulmin kirki ne ma zai tsaya wannan labaran. Idan jabin musulmi ne kawai sai ya je ya ce a duba mashi, sai ya je kawai tar da wani ƙato ya ce a duba mashi. Shi wannan ƙaton da ka zo shi sa'a shi ta buɗe, kasuwancin shi ya tafi da kyau. Kai kana nema akwai sa'a, shi kuma har ya same ta. Duk inda boka yake da ya ganka ka taho sa'a ba ta gama ba shi ɓangaren shi. Yanzu ya barka da neman sa'a ka. Amma wallahi da ya ganka shi ya tabbatar da yau akwai sa'a. Domin shi sa'a shida ma shi ne a zo wajen shi neman ya aiki, to kuma ga kanan ka zo. Da haka sai ƙara gyara zama kawai. Ya ma iskanci mai kyau, kuma ka ɗauki sallama mai kyau kai ma ka bashi. Da ya ganka dama yake ƙara gyara zaman shi ya huska. Ci ga wani dolo nan. Ya rikita kai, hirgita ka. Sai mutum bai san addini ba duk karatun shi, mutum za ka ga ya yi shekara 30 yana karatun boko. Amma ka ga ya zo wani ƙaton ba ƙauyen boka yana mai wayo. Amma sai ya hirgita shi, kai kai kai, hankali nan wurin aljannu ne. Sai ka ga ya zame ya tashi da babbar rigar shi yana to nan wa. Yana nan to taho sannu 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 sannu. Yana mai tsawa. Yana bin umarni. Saboda jahilci rawanin tsiya ne. Wai neman sa'a ne ya zo. Kaga Allah ya ma mutunci da rihin asiri, kana da motar da wannan bokan baya da, kana da kuɗin da wannan bokan baya da, amma duk da haka shi kake Allah bai baka sa'a ba. To tunda bai baka sa'a ba, ka je wajen wanda Allah ya ba sa'a, shi sai ya baka. Ba ka ce ma mutum jahili ne kawai shi kenan sai point daga nan. To me za me ba haka wani shekara kwatanta mai yana ka SK sai bara. Shi wai ya ne za a yi rayuwa ba tare da an gama da su ba, an yi haka yana yi. Wallahi tallahi irin wannan mutanen ko wa'azi suka ji ana cewa ba daidai ba ne, sai ya ɗora kwankwanto yana cewa SK sai bara. Ina ganin ya ne za a yi rayuwa ba tare da wannan ba, kai ba ya yi mutum ya tsaya haka nan bai yin komi. Haka suke cewa wai mutum ya tsaya haka nan bai yin komi. Wani cewa yake ƙarya ce, su ma masu faɗin suna yi.
Saboda ni, saboda kwakwalansu irin na kafiran jahiliya ne tun nada, waɗanda suke ganin ba yiwuwa ka rayu babu wani ƙaho a gidanka da ka aza, ba yiwuwa ka rayu babu wani ƙasusuwa da ka tara saman katanga, ka yi wani tsahi ko ka yi wani binne-binne, suna kawai abu ne wanda bai yiwuwa su a cikin kwakwalansu. To shi yasa yanzu in ka samu mutum na tsahi kuma ka ga tsoho ne mai shekaru da yawa, to wannan yi mai wa'azi ba ƙaramar dagar duniya ba ce. In dai tsoho ne irin mutanen da, saboda kwakwalwar shi da tunanin shi irin na 'yan da ne, su 'yan yanzu bai zai taɓa yarda da wani mutum ba ne yanzu. Duk bayanin da za a mai, in za a zo a sauke Ƙur'ani a haɗa da Injila da Attaura da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa, wallahi ba yarda. Kawai sai ga wayo ne ake so a mai a kai shi ga mahallaka, a sa kawai ya saki komi don ya hallaka ko al'amuran shi su taɓarɓare. Wadda su waɗannan mutanen ƙwaƙwalansu irin ƙwaƙwalan mutanen baya ne masu ganin ba a iya rayuwa dole sai an tashi tsaye. Cewa suke rayuwar nan ta yanzu ka yi zaune haka nan ba dole matsaloli su tun kawo ka ba. Sai ga mutum tun da Allah ya halicce shi har ya koma ga Allah maciyaci ne, gangariyan maciyaci. Amma tare da haka wai kuma kan cilko shi. In kan cilko na hidda ka da yanzu baka hita daga ciyar ba. Kaga wannan shine babban abin ban mamaki, kasirar duniya wal akhirah. Ba nan ba nan bi babu. Allah ta'ala ya tsare. Don haka waɗannan mutanen suka ce su wallahi sun canfa manzannin. Kawai matsalolin da ke addaba su cikin garin nan sakamakon wannan wa'azin ne da zuwan manzannin. La illam tantahu, idan ba ku daina ba, lanarjumannakum, suka ce wallahi za mu je ku da duwatsu, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai radadi za ta shafe ku daga gare mu. Qalu, sai manzannin nan suka ce masu ta'irukum ma'akum, a canhin ku yana nan tare da ku, ba daga gare mu ba ne, daga gare ku ne. Ai kafirci kuka yi. Shi kuma duk wanda ya kafirce dama sai ya ga resultar kafirci. Ita kuma resultar kafirci akwai baka akwai wara. Wani lokaci Allah ya jarraba kafirai da wato bakar rayuwa, bakin talauci, cututtuka irin wanda ba a taɓa gani ba, wahalhalun rayuwa, ambaliyar ruwa, girgizar ƙasa, jarrabawa kala-kala, fitintunu, yau wannan gobe wannan. Wani lokaci Allah yana haka. Wani lokaci kuma in kafircin nasu ya zama babba ne, ya kai wani matsayi, kawai sai Allah buɗe kike masa duniya ta ƙara yin daɗi. Duka Allah yana yin haka ko cewa balawnahum bil hasanati was sayyi'at la'allahum yarji'un. Sunnar Allah ce haka. Kamar yadda Allah ya faɗi a suratul A'raf, hatta idza afaw wa qalu qad massa, haka ne ko aba anad-darra was sarra. Kawai sai ce haka rayuwa take, wallahi haka rayuwa take dama, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Juyi juyi ne rayuwa. Da haka in ya ga matsala sai ya ce rayuwa ce, in ya ga alheri sai ya ce rayuwa ce. Ba za su gane ma jarabawa ba ce. To shi yasa nan annaban suke faɗa masa cewa a'a, wannan matsala ku ne kuka jawo ta, don haka wannan canhi matsalar ku ce wadda take tare da ku. Ta'irukum ma'akum. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a kissar mutanen Annabi Salih a suratul Naml, su ma sun ce sun canwa shi. Ya ce ta'irukum indallah, canhin ko yana wajen Allah, daga wajen Allah ne ba daga gare ni ba. Haka ma mutanen Annabi Musa, Allah ta'ala ya ce fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi. Idan wata kyaukyawa ta same su, ni'ima ko wata rayuwa ko aka yi musu wato damuna mai kyau, ko suka samu duniya ta buɗe, sai ce haka rayuwar mu take dama, ko can mu haka muke. Wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa mamma. Amma idan wata mummuna ta same sai su canfa Musa da wanda ke tare da shi. Kaga fa da haka mun Musan nan ya zo, da al'amuran mu ba haka suke ba, sai su canfa shi. Allah ta'ala ya ce ala ta'iruhum, ala inna ma ta'iruhum inda Allah. To haka sa'awi da dama sun yi nuni akan irin wannan ma'anai. Allah ta'ala ya ce manzanni suka ce masu can ku yana tare da ku, a in zikirtum, kawai dan dai an yi maku wa'azi sai ku faɗa mamu baƙaƙen maganganu da maganganun da ba su dace ba, ku ƙalubalance mu da kisa, kuma mu barazana cewa za ku kashe mu. Bal antum qaumun musrifun, kawai ku dai mutane ne mabannata, Banna ta shiga ranku, saboda haka ita ce kuke gani sama ga komi. Na'am.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Waja'a min aqsal madinati rajulun, sai wani mutum ya zo daga mahi nisan gari, ya sa'a yana gaugawa, qala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzannin nan, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi wanda ba su roƙon ku wani sakamako, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Wato wani mutum ya zo daga nesa, shine malaman tafsiri suke ce ma Habibun Najjar wanda muka ambata a farkon sura. Suka ce to wannan mutumin ya zo daga nesa saboda shi ya yi imani. Akwai kissoshi da dama wanda ake kawowa amma ba su da madogara balle mu karanto su. Raka malamai suna kawo kissoshi da dama kan shi wannan Habibun Najjar, yaya ne aka yi, yaya ne aka yi, Allah bai kawo wannan zancen ba. Abinda Allah ya faɗi shine wani mutum kawai sai ya zo daga mahi nisan gari, ma'ana daga nesa ya zo yana gaugawa ya tunkaro mutanen nan wanda annabawa suke magargaɗi. Ko da ya zo inda suke sai ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, don ya nuna musu cewa su ‘yan uwan shi ne. Ittabi'ul mursalin, ku bi waɗannan manzannin nan da suke kiran ku zuwa ga Allah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda ba su neman ku ba su wani sakamako. Kaga sai ya kafa musu hujja cewa wannan manzannin sun nemi ku ba su kuɗi ne, sun nemi ku ba su dukiya, akwai wani abu da suka nema gare ku? Kawai fa cewa suka yi ku je ku bi Allah ku bauta mu, ba ku bauta musu ba, kuma ba ku girmama su ba, ko kuma ku ba su kuɗi ko ku sanya su su ne masu sarauta. A to ya kamata ku bi wanda baya neman komi gare ku. To wanda baya neman komi gare ka ya kamata ka tsaya kana wa to ballantana ma in abin da yake kiranka akan shi gaskiya ne. In mutum ya ce yana kiranka zuwa ga kuma baya son komi gare ka, kaga ai ya rage ma ɗawainiya. Yanzu abu guda ya saura, tana yiwa za ka ƙiyawa saboda kana da tabbashin ƙarya ce yake ko. To ita ma wannan shubha sai ya kore ta, ya ce wa hum muhtadun, kuma alhali su shiryayyu ne ba batattu ba, kan daidai suke, kan gaskiya suke, ba su neman komi gare ku, kuma bisa kan gaskiya suke, ku bi su kawai. Sai suka ce to ko dai kai ma ka yi imani da waɗannan annabawa kenan. Sai ya ce masu
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Allah ta'ala ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatara. Wannan mutum ya ce masu me ya same ni da ba zan bauta ma wanda ya kage halitta ta ba? Kenan suna mamaki irin maganganun da yake faɗi, ko ya bi addinin su. Sai ya fito masa karara ya ce yomi zai hana in bauta ma wanda ya kage halitta ta? Shi ya kage ni, shi ya halicce ni, wa ilaihi turja'una, kuma kuma zuwa gare shi za a maida ku ya maku hisabi wanda ya dace da ku. A attakhidhu min dunihi aliha, yanzu in riƙe wasu alloli in ɗora bauta koma bayan shi. In yuridini rahmanu bi durrin, alhali mai rahama idan ya nuhace ne da cutarwa, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton waɗannan allolin ba zai amfana mana komi ba, wala yunqidhuni, kuma ba za su iya tsamo ni daga bala'in da Allah ya tulla ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin, idan na bi na bauta ma gumaka na kyala Allah kenan na zama cikin bata mabayyani karara, kenan na zama batacce. Inni amantu bi rabbikum, ya ce kai Ni na imani da Ubangijin ku ya ku manzanni, fasma'un, ku saurare ni da kyau. Sai suka kashe shi. Mutanen nan suka mai ca, suka ce lalle gare na mama hankali. Dan da nan suka kai shi. Ila dukhulul janna, kai tsaye sai aka ce mai shi shiga aljanna saboda ya samu shahada ko? To wannan ƙoƙarin da ya da wannan jihadin, ya zo ya bayyana tauhidi kiri-kiri, kai tsaye aka kashe shi. To kaga ka so ka ji to da aka kashe su sai mai yawa, sai Allah ya ce qila dukhulul janna, sai aka ce mai shiga aljanna. Duk laifukan ka an yahe ma in akwai su gaba ɗaya sanadiyar wannan shahada ko? Amma saboda mutumin kirki kullum mutumin kirki ne. Ƙala sai shi kuma ya ce ya laita qaumi ya'lamun, kai tona inda ma a ce mutane na suna da masaniya bima ghafara li rabbi, cewa menene yasa Ubangiji na ya gafarta mana zunubaina, waja'alani minal mukramin, kuma ya sanya ni. Ma'ana har bayan Allah ya karɓi ran shi, an ce mai ya shiga aljanna, yana farin ciki ga sakamakon da ya samu, amma kuma yana jin takaicin mutanen shi ba su gano gaskiya ba. Ina ma da a ce mutane na sun ga shiga ta aljanna da girmamawar da na samu da matsayin da aka mani, kuma a ce sun san dalilin da yasa Allah yi mana haka. Haka yake, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Sai Allah ta'ala ya ce waɗannan su kuma al'ummai wanda suka yi ta'addanci, suka kashe annabawa, suka kashe wato mutumin da yake kira zuwa ga alheri, wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Allah ya ce ba mu saukar wa mutanen shi ba min ba'dihi, bayan shi shi wannan mutumin da suka kashe, ba mu turo ma mutanen ba min jundun wata runduna minas sama'i daga sama. Wa ma kunna munzilin, kun ba mu kasance za mu saukar ba. Allah ya ce ba wata runduna muka saukar ba ta mala'iku don a zo a fafata yaƙi saboda taurin kansu, saboda suna da ƙarfi. Allah ya ce ba wata gayya muka saukar masu ba ta mala'iku. Allah ya ce wa ma kunna munzilina, kun ba mu kasance masu saukar da gayyan mala'iku ba. In kanat illa sayhatan wahida. Allah ya ce ba komi ba ne, kawai tsawa ce kwara ɗaya tal aka ce masu kai, fa idahum khamidun, sai ga sun zama toka. Ka ji wani iskancin ƙarshen shi kenan. Duk shedancin da daga damatsa da daga hamata da daga hanci da jiji da kai da ƙaryata manzanni da ƙalubalanta su, wallahi za mu jefe ku da duwatsu ko kuma ku sha kashi, za mu yi muku azaba. Duk ƙarshen wannan ta'addancin Allah yana kallon su. Allah ya ce ba wasu masu ƙarfi ba ne wanda sai mun saukar da runduna daga sama don ta yakace su. Ba wasu mutane ba ne, ba wasu kayan cishi ba ne. In kanat illa sayhatan wahidatan, kawai tsawa ce guda ɗaya mala'ika Jibril ya zo ya musu, kowa ‘yan cikin shi suka kalkace, fa idahum khamidun, sai suka zama noƙaƙƙu. Wannan kalmar ta khamiduna tana nihin wato butaccu, noƙaƙƙu, shi yasa malamai suke fassarawa sai suka zama toka. Saboda in wuta tana ci nan, kamar an sifanta matattu ne da cewa wato da wanda kamar wuta lokacin da take ci sai aka sifanta ta da kamar tana da rayuwa ko lokacin da kuma ta mutu to kamar aka sifanta ta da matattu. Rayuwar mutane aka sifanta ta da wuta take ci bal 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 bal, da an kashe ta shi nan ta zama hamid. To haka nan ne Allah ta'ala ya ce sai ga sun matattu hallakakku sun zama toka ba mai motsi. Kenan kaga Allah ta'ala yana da iko akan ya kama duk wani mujrimi, duk wani tsagera, kuma Allah zai kama shi babu buƙatar sai an yi wata ɗawainiya, an yi wani abu mai girma, abu ɗan kaɗan ya isa. To me yasa lokacin yaƙin Badar Allah ya sabkar da runduna ta mala'iku, amma nan Allah ya ce ba mu sabkar da wata runduna ba dan yaƙi da wannan, kuma ba za mu saukar ba saboda ba su kai matsayin a saukar ba. Ai rundunar mala'iku da Allah ya saukar girmamawa ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma don Allah ya nuna matsayin Annabi Muhammad a wajen shi. Ya baka ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda ba ma sauran kafirai na duniya ba, matan shi ma 'yan gida da suka cika tsokana, mi Allah ya ce? In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadahara alaihi. Idan kuka ci gaba da taimaka ma junanku a wajen cutar da annabi, fa inna Allah huwa maulahu, to shi fa majibancin shi mai taimakon shi Allah.
Allah ne mai taimakon shi. Wa Jibril, da mala'ika Jibril, dawa kuma wa salihul mu'min, da duk wani mai imani na gari yana taimakon shi. Duka ba su isa ba, sai Allah ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Bayan haka, bayan Allah da aka zana da mala'ika Jibril da duk wani mai imani na gari, sai ya ce to kafkin mala'ikun Allah gaba ɗaya mataimaka ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan girmamawa ne gare shi. Amma yanzu ana zancen haɗa, yanzu waɗannan matan kamar ba a iya maganin su ne sai an kawo wannan. A dan girmama wanda ake ambatawa ne, a nuna matsayin shi a wajen Allah da girman shi. To shi yasa ranar yaƙin Badar, in Allah ya ga dama sai ya turo iska. Yanzu kattin da suka yi takama da ƙarhi a tarihin duniya, wata runduna aka saukar masu? Iska fa Allah ya turo masu. Shi ko Bahaushe yana cewa iska ba kare na, zai ce karmami. Kenan su tamkar karmami ne ko? Iska Allah ya turo masu, suna tawa ya kai mu ƙarhi, ai ko Allah ma ya zo sai an buga waye waye. Ƙarshe sai Allah ya turo musu iska. Da iskan ya zo, tirnar da aka yi iskan har yanzu ba wanda ya ƙara cewa taka cikinsu. Fa hal tara lahum min baqiya? Allah ya gama da su kuma bai bar koda ɗan jariri ba wanda zai zama jika don a raga iri. Allah ya ce babu wannan zancen. To don haka Allah ta'ala, wannan sure, suratu Yasin, tana cikin surori na Alkur'ani wanda suke nuna cewa in kaga kafiri na shedanci, kawai Allah ne ya ga dama ya bar shi. Wallahi in Allah bai bar shi ba, ba zai iya yi ba. Kamar da za ka ga wasu ayoyi nan gaba Allah yana cewa walau na sha'u lamasakhnahum ala makanati. A inda mun ga dama da nan inda suke saba ma Allah sai mu shahi halittarsu. Ka zo ka yi zina ka zama jakki, sai kaga dole ka shiga daji ka nemi ciyawa. Ka gani ko ka zama biri ko alade. Shikenan sai mu shahi halittarsu. A ta aya Allah ya ce walau na sha'u latamasna ala a'yuni, inda mun ga dama da sai mu shahi idanunsu, irin yadda aka ma mutanen Annabi Lutu ko da suka zo suka kama layi, Annabi Lutu yana ta masu wa'adi, suka ce wallahi sai mun yi. Yayi ta hada su da Allah, suka ce ina innaka la ta'lamu ma nurid, ai ka san abin da muke so, da haka sai mun taba. Annabi Lutu ya kai matakin ran shi ya ɓaci. Ƙarshe mala'iku suka ce zo i zamanka, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Suka yi zaman su, mala'ika Jibril ya tashi, duk wanda ya shigo sai ya bushe idan shi. Da ya bushe idan shi kan nan ya zama makaho ɗiɗɗiɗɗib, ido sun birkici. Kuma Allah da ikon shi duka sai da suka shigo. Duk wanda ya shigo da an bushe idan sai ya kare, sai ya juya haka, sai ya hita a nuke. Sauran sai su dibin wai tsananin jin daɗi ne yasa yake wannan. Har ma su ɗora izgili ka a wani lalle ba dama, sai shi ma ya banka kai. Duka Allah ta'ala ya ce fatamasuna a ayunahum. O muka shashahe idanunsu gaba ɗaya. To don haka Allah ta'ala yana da hanyoyi da dama wanda zai kama mai sabon shi, amma idan Allah ta'ala ya barka ka saba mashi kuma kai ya ka gama kuma ya ƙara raga ma lokaci, to ka fatu ba. Gargaɗi ne, tunatarwa. Allah ta'ala ya amfani da abin da muka karanta na daidai, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu suna musu mu gyara. To, bismillah.
Tambaya ta farko na cewa malam, idan mutum ya gama nafila, wani zikiri ne ya kamata ya yi?
Idan mutum ya gama nafila, wani zikiri ne ya kamata yi? To ba a san kowace nafila ba ko? Kaga nafilfilin yawa gare su. Nafila ta sallah ko ta azumi ko ta, amma muna tsammanin da ta sallah ce yake. Ko? Wataƙilan ta sallah ce, ita ta hi kusa. To idan mutum ya gama nafila, idan nafilar sallah kake yi, mutum ya gama nafila ta sallah zai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Haka nan ne mutum zai ce da sallar farilla da sallar nafila, da in ka gama zaka ce haka. Sai dai zikiri na subhanallahi 33, alhamdulillah 33, wallahu, shi wannan sai sallar farilla ake yi da sauran zikiri. Amma cewa astaghfirullah sau uku da Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, wannan ana faɗi ko farilla ko nafila. Na.
Na'am, tambaya ta gaba ce malam, aka ce akwai hadisan annabi wanda aka ce hoto haramun ne. To malam, har da bidiyo. Ya ce malam, kallon hoton da bidiyo ke haramun ko aikata bidiyo, aikata hoton da hoto ke haramun?
Eh, to wannan mas'ala babba ce, tana da girma.
Kuma tana cikin mas'alolin da har yanzu malamai, har malaman zamani ba su gama tattaunawa ba a kanta. Kullum za ka ji malamai suna da ra'ayoyi. Asali dai, asali hadisan da suka zo suna zance akan haramcin sura, to wannan suna da tarin yawa, har ma su malamai sun ce sun kai matsayin mutawatirai, tawaturul ma'anawi, saboda yawansu. Da haka hadisai ne masu yawa. Shi yasa jamhurin malamai sun yi baki guda akan cewa zana sura haramun. Wannan babu saɓani akan shi. Ko ma wace irin sura ce mutum zana, in dai sura ta abu mai rai ce ko dabba ko mutum, sun yi ittifaki cewa haramun ne saboda tarin hadisan da suka zo masu yawa suna magana a kai. Amma ka san ko ina ne gurin saɓanin malamai yake, musamman malamai na zamani? Wurin saɓanin yana nan, shin hoto wanga wanda ake yi da kamera shi ma yana shiga cikin wannan ma'anai ta hadisai ko ba ya shiga? To nan ne malamai suka rabi biyu. Akwai malaman da suka ce e, shi ma yana shiga. Suka ce bai halatta ba musulmi ya yi hoto na kyamara ko hoto na photography, bai halatta ba sai in akwai buƙata ko larura. Suka ce buƙata ko larura shine kamar za ka yi fasfon, dole sai da hoto, wannan ya halatta. Su wanda suka haramta yi suka ce na fasfor ya halatta, ko hoton kart ko kuma ire-iren wa'annan na wata buƙata ce ke da kwai wanda dole sai an yi, to wannan suka ce ya halatta saboda buƙata da kuma larura. Suka ce amma matuƙar babu buƙata kuma babu larura, to ya kamata musulmi ya guji yin hoto. Da wannan hoto na kyamara ko na salulai da ya zo, sai malaman masu wannan ra'ayin suka tsananta fatawa, suka ce hadda shi yana ciki. Suka ce saboda mi? Suka ce domin ai hadisan da suka haramta sura daga cikin akwai illa da suka gai, shi kuma alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Tunda sun gai illa hadisan, daga cikin illa hadisan sun ce kwaikwayon halitta Allah ne. Daga cikin illa da hadisan suka ambata, wato hadisan sun nuna kamar gasa ce ake yi ta halitta Allah. To sai suka ce su ma waɗannan hotuna ai suna da irin wannan ma'anai. Sai ma wasu malamai suka ce a sun mahi tsanani waɗannan sama ga na baya. Suka ce saboda su waɗannan suna ɗauko sure kai tsayen da take, ba wani gyara, kenan sun yi tsananin kwaikwayo da gasa halittar Allah sama ga waɗancan. To kaga daga cikin hadisan da suka haramta surori akwai a hadisin da manzo Allah sallallahu yake cewa Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, babu wanda ya yi zalunci kamar wanda ya tafi yana kwaikwayon halitta ta. Falyakhluqu dharratan, to in sun isa su halicci ƙwayar zarra. Kaga wannan hadisi aw yakhluqu falyakhluqu dharratan aw yakhluqu sha'iratan, su halicci ƙwayar zarra in sun isa. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin su. To a taƙaice akwai hadisin shi ma da ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama almusawwirun, wanda suka yi mutane tsananin azaba ranar alkiyama su ne masu suranta surori. Wannan malaman sun yi fatawan cewa yin hoto haramun ne, kuma a wajensu da hoto da bidiyo duka duk ɗaya ne. Suka ce bidiyo ta mahi tsanani saboda ita tana motsi da sauransu. Sai suka ce saboda wato hadisan da suka zo suna magana sura duka, in aka kalli ma'anoninsu da dalilan da yasa aka haramta surorin, to za a ga akwai su cikin waɗannan suma. Da haka suka yi fatawan cewa kamata musulmi ya guji hotuna sai na larura ko na dole. Sannan ajiye hotuna kuma shi wannan ba ma zancen shi. To sai ɓangare na biyu, su ne su kuma malaman da suka ce eh, tabbas hadisai sun zo sun ce yin surori haramun, kuma su ma sun yarda, amma su ba su yarda ba cewa sura ta photography wannan wanda ake na zamani da kamarori, ba su yarda ba cewa suna ciki. Abinda su suke gani, hadisan suna zance ne kan waɗancan hotuna waɗanda ake zanawa da hannu, kenan kamar gumaka wanda ake yi, ko kuma desan wanda mutum zai sa ya yi a jikin bango, ko abin da yake kama da wannan ya yi mutum ko ya yi, suka ce wannan ne ake zanci. Amma wannan hoto suka ce, wannan hoto suka ce su ma ai illai za a kallo, su ma sai suka gayi kwatankwacin ka'idar da wancan malaman suka gai, alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Suka ce za a kalli dalilin da yasa can Allah ya haramta waɗancan, suka ce shine saboda Waɗancan cikinsu akwai kwaikwayon halitta Allah. Sai suka ce to su waɗanga babu kwaikwayon halitta Allah, sai dai ɗauko halitta Allah yanda take. Suka ce don haka ba kwaikwayo ba ne. Suka bambance, suka ce wannan ɗauko ta ne ake yanda take, ba ragi ba ƙari. Suka ce misalin shi kawar misalin wato tsai da inuwar mutum ne. Kawai an tsai da inuwar shi shikenan ta tsaya ana kallonta. Suka ce kuma misalin shi kawar misalin kallon madubi ne. In mutum ya kalli madubi sai ya ga suran shi komi da komi yanda take. Inda sai ka ce haramun ne wannan madubin da ya kalla, ga yanan ya bayyana, ai kwaikwayon halitta Allah ne yake. Suka ce to kamar yanda ba za a haramta kallon madubi ba saboda yana ɗauko sura yanda take, ba za a ce ba gasa ne na halitta Allah. Suka ce to haka nan su ma hotuna waɗanda ake na photography da kyamarori ba za a haramta su ba, saboda tabbas wancan hadisan da suka ce kwaikwayon halitta Allah haramun ne ba kyau, su ma sun yarda da su. Suka ce amma sai dai su a iya fahimtar su suna ganin ciki babu kwaikwayo, shi wanga kawai ɗauko ta ne ake yanda take. Don haka malaman da suka yi wannan fatawai sai suka ce yin hoto na da kamarori ya halatta, kuma ya halatta ka ajiye ma in kai ka ajiye kayanka ko kuma ka liƙa ga katanga, suka ce duka babu matsala. Cikin malaman da suka yi waccan fatawai ta farko suka ce haramun ne kawai musulmi ya nisance shi da larura. Cikinsu akwai wato a Sheikh Ibn Baz, Allah yi mai rahama. Sannan cikinsu akwai Nasiruddin Al-Albani, Allah yi mai rahama. Sannan cikinsu akwai wato Al-Fauzan, Allah yi mai rahama. Sannan cikinsu akwai Hamud At-Tuwaijir, Allah yi mai rahama. Sannan cikinsu akwai malamai ma wanda suka wallafa littattafai musamman suna magana akan haka. Sannan akwai Allajnatu Da'ima wadda take fatawa ta Saudiya. Su ma waɗannan lajina gaba ɗaya ta huɗu fatawa kwatankwacin wannan, cewa hotuna na kyamarori da sauransu duka haramun ne su ma, in dai ba larura ba ko buƙata, kawai musulmi ya kamata ya nisance su. Saboda haka suka ce wato suka dogara akan waɗannan madogarorin. Wancan kuma fatawai ta biyu wadda aka yi, cikin wanda suka ga halaccin yin haka akwai Ibn Uthaymeen, Allah yi mai rahama. Cikin wanda suka yi wannan fatawai na biyu cewa a'a, ba su zama ɗaya, don haka ya halatta. Amma sai dai shi Ibn Uthaymeen kuma ya sha bamban da sauran malaman da suke da wannan ra'ayin ta ɓangaren cewa shi ya ce ya halatta yin hoto na kyamara ko na photography, amma bai halatta ba mutum ya ɗora tara su yana ajewa ya mayar da su albam. Shi ya ce wannan ajewai shi matsala ne, saboda a tarihi ya nuna wasu al'ummomi dalilin aje surori sun hallaka sun koma ga shirka. Ya ce don haka shi yana ganin babu halaccin mutum ya yi su ya tara ya aji, amma akwai halaccin yin su. Don haka Allahu ta'ala alam. Akwai Darul Ifta na Misra kenan, su ma wato sanannu ne a wajen fatawa a duniya gaba ɗaya. Su ma suna cikin wanda suka yi fatawan cewa hotuna sun halatta da kyamarori da ɗaukar bidiyoyi. Su suka ce har ma ya halatta ma ka iya ajewa, ka iya liƙa ga katanga. Don haka in mutum mai hankali ne shi kuma yana da alaƙa da karatu, to baya ganin laihin waɗanda suke yin hotuna, saboda malaman da suka yi fatawan cewa ya halatta ba da jahilci ba suka yi fatawa, kuma ba da son zuciya suka yi ba. Kuma in mutum mai hankali ne shi yana da alaƙa da karatu, baya ganin tsanani ne malaman da suka ce haramun ne, suka ce ba za a yi ba sai da larura. Baka ganin cewa tsanani ne suka yi ko sun tsananta ko su waɗannan malaman ba matashaddadai ne. A in kana da alaƙa da karatu, ka karanta dalilansu kuma ka karanta dalilan wa'annan, to za ka ga cewa lalle wannan mas'ala ce ta ijtihadi. Kowa ya yi iya ƙoƙarin shi na fahimta, babu wanda ya bi son zuciyar shi. Da haka kenan lamarin yana da faɗi. Idan mutum ya ɗauki fatawar wancan ɓangaren, to kakka zarge shi. Sai dai insha Allah ta'ala mu muna nan tare da waɗannan wanda suke ganin cewa bai kamata ba mutum ya ta hotuna yana ajewa yana tarawa, sai in akwai larura ko akwai buƙata kawai sai a yi shi kenan iya na buƙata. Amma haka nan ka zama kawai kamar marasa kai, duk inda ka ga canwa sai ka kwale wajen an maka hoto, duk inda ka ga wani abu mai kyau. To haka yanzu mutane suke a rayuwar. Wani yanzu da za a fara rigima ko da da mamaci ne, babban tunanin shi shine ɗauko salulan shi ya arasiri. To ina dalili? Da haka ya kamata kenan in dai babu buƙata kuma babu larura, kawai mutum ya guji wannan. Amma in akwai buƙatar ka yi sai ka yi. Allahu a'lam.
Na'am.
Na'am.
Tambaya ta gaba ke ce malam, me hukuncin wanda ya fara azumin sita Shawwal bai ida ba kuma wata ya ƙare?
Ya fara bai ida ba wata ya ƙare. To, Allah zai ba shi lada iya wanda ya, saboda shi azumin sittu Shawwal mustahabbi ne, ba wajibi ba. Wanda yayi yana da lada, in mutum ya kammala zai samu ladar da aka faɗi. In kuma bai kammala ba, ya fara bai ida ba, wata ya ƙare, Allah zai ba shi sakamakon iya wanda yi. In kuma wani uzuri ne na shari'a ya hana shi idawa, kamar rashin lahiya ce ko kuma balaguro ne yayi, to wannan ana mai fatan ma zai samu cikakkiyar lada ta irin wanda ya azumi. Na'am.
Na'am, tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum yana alwala, idan ya zo wanke fuska, hannu biyu zai saya ko hannu guda zai sanya?
To ta rage gare shi.
Na'am.
Yanzu sai galli mai gyara shi ko? Abinda dai ake nema shine a wanke fuska. Daɗa hannu ɗaya ya sa ya wanke ko hannuwa biyu, ya dai tabbatar da tawon ku. Na'am.
Na'am, tambaya ta gaba ke cewa, malam, ya halitta mutum ya fara azkar ɗin safe da asubahi idan lokacin sallah ya yi, ko da kahin ya yi sallah? Haka na yamma shi ma zai yi ci idan lokacin la'asar ya yi, ko da kuwa kafin mutum ya yi sallah ne?
To, zikirorin da ake na sahe da mareci. Sahiya kaga tun daga bullowa alfijir sahiya yayi ko? In ya ce tun kan yayi sallah, ban san sallah asuba yake nihi ba ko sallah azhar ko la'asar.
Asubahi.
A taƙaice dai, da kayi sallah asuba, to duka lokaci ne na yin wannan zikirorin har zuwa lokacin da wato rana ta kai tsakiya. Duka yana cikin lokacin ɓangaren sahiya. Da rana ta karkata daga tsakiya, to shikenan kuma an shiga cikin lokacin marece, kana ya kafara. Amma mahihitan lokuta na yin waɗannan zikirorin shine daga bayan sallah asuba zuwa kamar lokacin 8 na sahi haka. Wannan lokacin mahi yawanci ya hi dacewa ga wanda zai yi su. Bayan nan kuma da na marice shi kuma daga bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana, wannan lokutan sun hi dacewa. Amma in mutum bai samu dama ba cikin wannan lokutan, to duk sauran lokutan na sahiya ma yana iya yin su, ko kuma sauran lokutan na marice. Na'am.
Na'am. Malam ce, ni ne ina azumi sai aka turo mani, aka ce mani mahaifiyata ta rasu. To malam, sai na karya azumi saboda na yi zafi. Malam, menene hukuncin azumi na? Sai na ramka shi ko sai na yi kafara? Na'am.
To, shi wannan azumin wanda ka yi zahi ka kare, yanzu ba mu sani ba daɗa azumin Ramadana ne ko azumin nafila ne ko ai bai faɗi ko na Ramadana ba. Yana azumi ne aka ce mammashi ta rasu, sai ya yi zahi, sai ya kara azumi. Kaga dai nan wurin Allah sa dai ba da Allah ba ne kake hushi. Dan cewa ka yi zahi yana da ma'anoni masu muni. To amma abin da muke kyauta tsammanin kamar ka ji damuwa shine ma'anar ka ji zahin ku. Kawai sai ka ji damuwa, saboda damuwa kawai ka je ka karya azumi. To abin da ke da kwai akan ka, idan azumin Ramadana ne, idan azumin Ramadana ne za ka ramka shi. Babu kafara akan ka, ramkawa kawai za ka yi. Saboda wato ɓacin rai da hushi uzuri ne daga cikin uzurori na shari'a. Amma sai dai ba a yarda ba aji azumi saboda su. To in ka aje saboda su, za a lissafa ka ba matsayin wanda ya aje azumi ba da gangan. Da haka sai ka ramka, babu kafara a kanka. Sannan idan kuma azumin nafila ne, to shikenan babu wani abu a kanka idan ka aje shi. Sai dai kawai ka ɗarmi niyya gaba ka ci gaba da yin nafilfilinka idan ka huce. Sai kuma wato wannan idan azumin kafara ne, to kaga shi kuma azumin kafara za ka ci gaba a madadin wato in wanda ake jirantawa ne sai kai zahi ka karye shi, to yanzu kaga aiki ya koma baya ta ɓangaren jero su ko, domin mutatabi'ai ne ake yin su. In kuma azumin ramko ne, Ramadan ne kake ramkawa, sai aka ce mamaka tara su, sai kai zahi ka karye. To yanzu babu wani abu, kawai idan ramkon ka za ka. Babu wanda ya ce in ka kare azumin ramko kuma sai ka yi ramkon ramko. A kawai dai wanda ake biyar ka shi ake son ka kawo. Da haka idan ɗa tara ake biyar ka misali, kana cikin na bakwai sai kai zahi ka kare shi. To yanzu kawai sai ka ƙara kawo wani na bakwai a gaba in ka huce. Ka ramka wanda ake biyan ka. Don haka amma ba a yin zahi da hukuncin Allah.
Na'am.
In Allah ta'ala ya yi hukunci, karɓar shi ake son a yi da hannu biyu. Kuma an yarda musulmi ya ji damuwa, saboda jin damuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ka ji damuwa ko ka ji baƙin ciki, wata jarabawa ta same ka. Amma sai dai ba ka mai da abin kamar yanzu kai abokin haɗan Allah. Wannan kuskure ne babba. In dai zamana kana nihin kayi zahi kamar ranka ya ɓace, to tun da ya kashe mahaihiyata an ma hwasa azumin ko? To kaga in haka nan ne kake niyya, wannan yana buƙatar ka tuba, ka haɗa da tuba bayan ka ramka azumin, ka haɗa da tuba tuba mai kyau, kuma ka nemi Allah ya gafarta maka, kayi babban laifi, kayi babban kuskure wanda Allah ta'ala ba a mai wannan. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا اجمعين، واغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انك انت الغفور الرحيم. اللهم انا نسالك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.